Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya, littafin Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya ce, ai sai ka gaya masa yau ka fara. Ya ce wannan dai ba ɗabi'a ce mai kyau ba, tunda baba ya ce a ba su rabin kuɗin sai ka ba su kawai, ba wai ka rage ba. Ya ja ya tsaya ya dube shi cikin zafin rai. Ban bayar ɗin ba, sai yaya yanzu? Kuɗin kawunka ne ko kuɗin kawuna? Mansur ya kawo iya wuya ya ce, na kawunka ne, ai ba sai ka yi min gori ba, kowa ya san kawunka ne. Ya wuce. Sauran suka biyo shi. Suleiman ya ja dogon tsaki, ya kwaso sauri, ya wuce su, ya riga su zuwa bakin titi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Amma dole ya jira su suka shiga mota tare suka koma. Mansur ya biya kuɗin motar ba tare da ya sake cewa Suleiman uffan ba. Haka zalika su Nasiru. A taƙaice gaba ɗayan su rai a ɓace suka iso ƙauren Jule. Gwaggo Atine ta tarbe su da murnarta tana faɗin maraba da mazaje na. Amma ya ban ganku da ledoji ba? Duka suna ta dariya. Mansur ya fara magana. Ina wanda aka sauke miki a mota yanzu yanzun nan? Ta ce to Allah dai ya sawaƙe, garda garda da ku babu cefane. Hajiya Suwaiba ta fito daga banɗaki ta ajiye buta a gefe tana cewa in bar da gwaggo ai duk tafiyar ɗaya ce. Kuma gaba ɗayan cefanen babansu ne ya fanshe su. Duk suka amsa da cewa ato. Ta ce haka na ji, to ku shiga daga ciki, tuwonku na nan na mulƙa maku shi. Suleiman ya cafe da cewa haba dai tuwo, wa zai ci tuwo ana zaune lafiya? Suka faɗa ɗakin tana faɗin ashe za ka wuni da yunwa yau, ƙaryar wofi kawai. Kowa ya saka dariya suka zazzauna gaban Baba Liman. Suka gaishe shi ya amsa cike da farin ciki, jikinsa ya yi sauƙi sosai, duk da haka tsokanarsa suke ta faman yi, wai sun ƙosa su ci gumba. Shi kuwa yana kishingiɗe hankalinsa kwance yake zazzaro masa amsa. Nan suka wuni zungur amma ba su nuna alamun akwai saɓani tsakanin Suleiman da Mansur ba. Hasali ma tare suka je gidan Inna Mairo. Duk da cewar abin da Suleiman ɗin ya yi yana damun Mansur da sauran 'yan uwan nasa ƙwarai da gaske. Sam bai gaya wa Alhajin ba, alhanin ya tabbata abin da Suleiman ɗin ya yi babban kuskure ne wanda yake buƙatar a yi masa faɗa. Sai dai ya san halin Suleiman ɗin ya fi tsanar a gaya masa gaskiya a rayuwarsa, shi ya sa ya share shi don kar ya ce yana haɗa shi da kawunsa. Sannan akan hankali cikin Hajiya Suwaiba ya girma sosai har ya fito fili, samarin gidan sun gan shi. Take nan suka gasganta raɗe-raɗin da suke jin cewar mamansu tana da juna biyu. Habawa, farin ciki babu kama hannun yaro, duk suka ƙosa ta haihu, amma duk da ƙosawarsu ba su kai Alhajin ba da ita kanta uwar gayyan. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah. A hankali ciki ya isa haihuwa. Ranar wata Juma'a ce da ƙarfe 5 na asubahi ta haifi ɗanta ƙaton gaske.
Kamar ɗan Larabawa a babban asibitin da ke Kaduna, a inda take yin awo. Bayan awanni 9 da ta kwashe cir a kan naƙuda, shi yasa hankalin Alhaji da dukkanin yaran yake a tashe. Har zuwa wannan lokacin da wata ma'aikaciyar jinya ta fito musu da saƙon albishir. Farin ciki kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Bayan sallar asubahi ne Alhaji da kansa ya nufi unguwar Shanu ya shaida musu Hajiya Suwaiba ta sauka lafiya. Nan take mata guda uku suka biyo shi ya ajiye su a asibitin. Daga nan ya ba direba motar ya tura shi ƙauren Juli. Kai, farin ciki baya kamantuwa. Haka Magaji ya dawo ɗauke da Gwaggo Atine da Inna Mairo. Ita kuwa mai jego da bebinta ba a sallame su ba sai bayan sallar la'asar. Gida fa a danƙare yake da jama'a ko da yaushe, mata da maza. Kuma tun daga lokacin mai jego take ta samun alkhairai, musamman daga abokanan aikin Alhaji Abdulrashid. Baba Liman da kansa ya zo ya yi wa yaro huɗuba da sunansa, wato Yusuf. A gefe guda kuma wata gagarumar walima angon ƙarni ke shiryawa wacce za a gudanar ranar sunan. Aliya kuwa zuwanta biyu daga Fambeguwa kafin suna, yau shine zuwanta na uku da ya kama gobe suna. Ta kuwa iske aiki kace-kace ana ta faman yi, domin dai wani durgujejen sa ne ya sha wuƙa a ranar. Washe garin ranar suna kuwa aka yanke raguna guda biyu ƙosassu waɗanda girmansu ya zama abin kallo ga jama'a don sun zarce misali. Ba a maganar mai jego da ɗanta. Bayan saukowa sallar Juma'a, liyafar Alhaji Abdulrashid ta maza zalla takan kama a wani katafaren hotel da ke garin Kaduna. Abin sai wanda ya gani. Can ɓangaren mai jego kuma komai ɗebi da kankani, sai abin da kake so zaka ci. Jama'a fa sun ci sun sha har sun ɗebi guziri zuwa gidajensu, musamman 'yan uwana mutanen karkara. Har washe garin suna ana ta hada-hadar abubuwa tare da ƙoƙarin gyara gida. Sai dai ba a samo kan gidan ba sai ranar Litini da ƙafa ya ɗauke gaba ɗaya. Inna Mairo ke tare da ita har zuwa kwanaki 42, sannan ta koma gida tare da alkhairai mai ɗimbin yawa. Komai ya natsa, Hajiya Suwaiba da Alhaji sun duƙufa kula da Yusuf, Imam, kamar yadda suke kiransa. Kullum dare yana tare da Alhajin bisa shimfiɗarsa. Ya yi zuru yana kallon ikon Allah, yakan numfasa wani lokaci ya ce, "Allah, kai ne Allah, kai ka cancanci dukkanin godiya." Hakika jariri akwai sha'awa, shi yasa idanuwan Alhaji ba sa ɗaukewa daga kallon ɗan nasa. Face barci ya kwashe shi, so da ƙaunarsa ta ratsa sassan zuciyarsa kamar ya lashe shi saboda ƙauna. Shi kuwa sai mulka ƙibarsa kawai yake yi yana ƙara kyau. Wajen ɓangaren samarin gida kuwa muna iya cewa daga Mansur zuwa Khalid har rigirgir ɗaukan yaron suke yi, ba kamar Suleiman ba, shi bai cika damuwa da yara ba, ba wai kuma baya ɗaukar su ba ne, sai dai ra'ayinsa ba mai son kula da yara ba ne sosai. A haka Imam ya taso cikin gata da nuna tsananin kulawa, musamman daga Alhaji Abdulrashid. Ayyukan alkhairan Alhaji Abdulrashid kullum daɗa gaba suke yi ga kowa, musamman ta ɓangaren amanar jama'ar gari da ke ofishinsa. Ya kawo ci gaba sosai a sababbin ma'aikatansu da ke Fambeguwa da Igabi da Dutsen Wai, ƙarƙashin kulawan Alhaji Bara'u. Duk wata cuwa-cuwa da wani magu-magu da ake so a yi, samsam ba shi a ciki, kuma duk hanyar da zai bi ya ga ya hana to sai ya bi ta, don ganin ba a yi sama da faɗi da dukiyar talakawa ba. Dalilin da ya sa kenan suka yi hannun riga da mataimakinsa Mr. Balagun. Shekaru 2.5 kenan yana matsayin mataimakinsa, kuma ya ƙosa a kawo wanda zai canje shi kamar yadda aka saba yi, amma shiru babu labari. Sai dai zaman nasa bai hana Alhaji Abdulrashid gudanar da ayyukan ci gaba ba. Ko a ƙarshen watan nan yana sa ran isowar wani ƙaton injin ba da wutar lantarki da za a ajiye shi a garin Fambeguwa don ba wa ma'aikatan hasken wutar lantarki. Maganar da suka yi kenan su uku a ofishinsa, wato shi da Mr. Balagun da kuma Alhaji Bara'u. Dukkanin takardu sun kammala, kowa ya sanya hannu.
Umarni ya tabbata za a kawo wannan injin ɗin Fambeguwa. Bayan kammala maganar a ofis ɗin sai suka keɓe da Alhaji Bara'u, inda Alhaji Bara'un ke gaya masa zai kawo Murja makarantar kwana ta Queen Amina da ke nan Kaduna. Saboda haka za ta zauna a gidansa kafin a gama mata shirye-shirye. Alhaji Abdulrashid ya yi farin ciki ƙwarai da gaske da jin Murja har ta kai matakin shiga sakandire. Lallai girman ɗa babu wuya a wurin Ubangiji. Ko da yake ga 'yan uwanta nan su ma sun miƙa. Mansur na neman wucewa jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ne, wato ABU, yayin da Nasiru ke shekararsa ta ƙarshe. Suleiman da Khalid ke biye da shi. Akwai ma alkawarin za su zana jarabawar fita ne a tare, don yaran gaba ɗaya sun zaƙale kuma kowannensu yana ƙoƙarinsa daidai gwargwado. Idan Allah ya sa sun haye, shi kenan gaba ɗaya za su ɗunguma zuwa jami'a. Yau kwanan Murja 2 da zuwa, yarinyar ta haɓake gaba ɗaya kamar ba 'yar shekara 12 ba. Ta cika mace sosai, sai dai fuskarta kaɗai ke alamta maka cewa yarinya ce ƙarama. Kyanta ya bayyana ƙwarai da gaske, gata da son aiki. Shi ya sa tun da ta iso Hajiya Suwaiba ta huta, ko kafin ka ce kwabo ta ɗauki Imam ta wanke shi tas ta shirya shi. Hajiya Suwaiba tana jin daɗin Murja. Dalilin da ya sa kenan take faɗin zan yi kewarki Murja duk ranar da kika wuce makaranta. Shi kuwa Alhaji Abdulrashid yana ta faɗi tashi don ganin Mansur da Murja sun samu shiga makarantar da ake neman musu. Komai a aljihun Alhaji Abdulrashid yake yi, shi kansa Alhaji Bara'u ya san zai ɓata masa rai ne muddin ya dumfare shi da wasu kuɗaɗe a matsayin kuɗin makaranta ko na wani abu. Alkhairin Alhaji Abdulrashid ya wuce duk inda ake tsammani, domin ba 'ya'yan Alhaji Bara'u kaɗai suke ƙarƙashinsa ba. Akwai da yawa 'ya'yan garinsu waɗanda yake ɗaukar nauyin karatunsu a wurare daban-daban, wasu 'ya'yan ma bai taɓa ganinsu ba. Kuɗin kawai yake caskewa iyayensu, musamman idan aka ce maka marayu ne. Bayan kwana 7 an gama wa Murja shirye-shiryenta kaf, ranar Litinin da safe aka zuba mata kayanta a mota. Hajiya Suwaiba kamar ta yi kuka, shi kansa Imam da ƙyar aka amshe shi a hannunta. Idanuwanta suka yi ƙwalƙwal, a haka ta shiga mota. Alhaji da Mansur suka wuce da ita, amma sai sun fara ajiye Suleiman tukuna. Hajiya Suwaiba ta wuni jikinta a mace saboda kewar Murja. Ashe ba ita kaɗai ba ce, Suleiman ma yana can makaranta tunani ya ishe shi. A haƙiƙanin gaskiya bai san abin da ke damunsa ba har ya tsananta masa tunanin Murja cikin ransa. Ya jima yana yawan son kallonta, amma zuwanta a wannan karan al'amarin ya ƙara ɗaukar sabon salo. Domin tsawon kwanakin da ta yi kowace rana da ita yake kwana da ita yake tashi a cikin ransa. Bai dai nuna ma kowa ba ne, sai dai yau zuciyarsa tana son yi masa tonon silili. Idan ta ci gaba da yi masa saƙe-saƙen da yake ji a halin yanzu, har suka dawo gida bai gane wa kansa ba. Suna ta cin abinci a falon, Hajiya Suwaiba ta fito jaye da hannun Imamu, kai tsaye shi ma wajen samarin ya wuce. Mansur ya cafe shi, ya ɗora shi bisa kan cinyarsa yana faɗin, Imamu Yusuf, gaya min loma nawa za ka ci? Yana dariya ya sa yatsunsa biyu ya ɗebo ƙwayar shinkafa biyu ya kai bakinsa. Hajiya Suwaiba ta zauna ta ce, Allah sarki Murja, ana can kowace wainar ake toyawa oho. Mansur ya ce, kuka mana, ai na san kukan nan ba yau za ta gama shi ba. Ta doka tagumi ta ce, duk tausayinta ya rufe ni wallahi, kamar in ce a dawo da ita ta je ta yi je ka dawo. Ta zauna a can mamanmu sun fi karatu, don babu wasa ko abubuwan da za su ɗauke musu hankali. In ji Mansur kenan, yana ba wa Imam abinci da cokali. Ta ɗan numfasa sannan ta ce, to, Allah ya haɗa ta da na kirki, amma abin akwai ban tausayi ne wallahi. Ai Murja yarinya ce, girman jikin ne kawai. Ji suka yi kawai Suleiman ya sauke wani wawan numfashi, dole ya ɗauki hankulansu. Kowa ya dube shi lokaci guda, maman tasu ta tambaya, da aka yi me kuma Malam Sule wannan ajiyar zuciya haka?
Sadda kai yayi ya ci gaba da tura abincinsa. Sai wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Maman da yake magana, Suleiman manya, da alamu yau akwai magana a bakinka. Tun da ka shigo gidan nan ban ji muryarka ba. Khalid ya amshe. Ko a makaranta ma yau haka yayi ta zama shiru ya ƙi ya motsi. Kin san ba komai yake son ya faɗi ba, shi ya sa ma ban tambaye shi ba. Ta taso tsam ta dawo gaban tebur ɗin nasa, ta tsaya kusa da shi. Me ya faru Malam Sule? Ya dube ta kaɗan sannan ya ce da ita, babu komai mamanmu. Ta ce da komai Suleiman, ka gaya min kawai, ko sai mun sa labule ne? Ya yi ɗan murmushi kamar yadda saura ke murmusawa. Ta ƙara faɗin, haba, ni na san akwai magana, to mu shiga daga ciki in ji yadda aka yi. Ya kaɗa kai ya ce, Allah babu komai mamanmu. Ta taɓe baki ta ce, to shi kenan, kuna shaida ko? Sosai ma duk suka amsa. Shi ma Imam ya maimaita abin da ya sanya su dariya kenan, yawwa babana, kai ma ka shaida na tambaye shi ko? Idan ta yi wari, ai za mu ji ko? Ya amsa da kai, suna ta dariya. Dare ya tsala, kowa yana ta barcinsa, shi kuwa Suleiman yana ta faman juyi. Abin fa ƙara haɓaka yake yi. To, menene shi? Bai gano amsar ba har gari ya waye, amma ya tabbatar da idanuwansa na son ganin Murja ne, kuma kunnuwansa na ƙaunar jin sassanyen muryar tata. Wandon makaranta ne a jikinsa da farar t-shirt. Lokacin da ya sallama cikin ɗakin Hajiya Suwaiba, ta amsa tana ƙoƙarin cirewa Imam nafkin don tashinsa a barci kenan. Ya tokare jikin ƙofar bayin ya ce, ina kwana mamanmu? Ta amsa tana saka Imam cikin bahon wanka. Ruwan ɗumi ne cikin butar da take yi masa tsarki. Jim shiru ta sake ɗago kai ta dube shi, yana tokar a ƙofa bai matsa ba. Ta tsananta kallonta gare shi ta ce, lafiya dai Suleiman? Ya yi ɗan shiru sannan ya kaɗa kai ya ce, babu komai, kawai kawai na shigo gaishe ki ne. Ya juya zai wuce, ta sa baki ta kira shi, Suleiman. Ya juyo yana amsawa. Ta fiddo Imam daga bahon wankan, suka fito tsakar ɗaki ta ce da shi, zauna nan. Zaman raƙumi ya yi, wato bisa kan gwiwawunsa ya zauna. Ta ƙara dubansa da kyau ta ce masa, shin Suleiman, kana da wanda ya wuce ni ne a nan? Ya kaɗa kai, ta sake faɗin, to me yasa kake ɓoye min damuwarka? Ko kana zaton ba zan iya magance maka ita ba ne? Ya yi shiru. Ta yi jim tana kallonsa kafin ta sauke numfashi ta ci gaba da cewa, ko ni ba zan iya ba, ina jin babanka na nan da ransa, ba na zaton akwai abin da zai gagare shi, sai dai in Allah bai hore masa ba. Amma kake ta zama da damuwa tun jiya a cikin zuciyarka, ka kasa gaya wa kowa, ko dai wata rigimar ka je ka jajibo ba mu sani ba. Ya ƙara kaɗa kai, to ka gaya mun menene? Idan ya wuce da sani na, ai akwai na gaba da ni. Tun daga goshinsa ya shafo zuwa ƙeyarsa, ya kuma dawo da shafar kan. Ta yi ɗan murmushi ta ce, wannan shafar kan ko cikin alola ta yi Suleiman. Shi ma murmushin ya yi, ya ɗan sadda kai jim, ya sake duban ta ya ce, dama so nake in tambaye ki. Maganar nan da baba ya yi a kan Murja, tana nan ne ko da gaske wasa yake yi? Ta fahimce shi sarai kuma dariya ce bal cikin ranta, amma sai ta ɓoye ta fara zolayarsa. Ta zura masa ido tana tambayarsa, wace magana fa? Gabansa ya wani irin faɗuwa, fuska a yamutse ya ce, kin manta ne mamanmu, ba baba ya ce ya yi min riƙonta ba? Ta ce riƙon me kuma? Ya ƙara shafa kai ya amsa, auren Murja mana, ko ba haka baba ya ce ba? Fuskarta ɗauke da dariyar zolaya ta ce da shi, wannan magana ai ta wasa ce Suleiman, tun yaushe aka barta? Dama shi yasa kake ta ƙunci? Su Mansur sun sake tsokanar ka ne? Kamar zai yi kuka ya ce da ita, ki gane mana mamanmu. Bakinta sake ta ce, me zan gane kuma Suleiman? Maganar nan fa baka so ana yin ta, shi ya sa ma kowa ya manta da ita. Cikin hanzari ya bata amsa, ina so mamanmu, wallahi ina so. Shi kansa bai san lokacin da ya jero waɗannan bayanan ba.
Gaba ɗaya suka yi tsam da numfashinsu na 'yan daƙiƙai kafin ta ce da shi, Suleiman kenan. Yanzu Murja ta zama mutum ko? Ya sunkuyar da kai ya ce, ba haka ba ne wallahi, kin ga da ni kaina ban san ke mamata ba ce, ban ma san waye ni ba, balle ma wannan maganar, sai da hankali ya zo min. Ta numfasa ɗauke da murmushi ta ce da shi, ka fi ni gaskiya Suleiman, to yanzu ka gane ko kai waye ko? Ya jawo hannun Imam yana kaɗawa, ta ci gaba da faɗin, ai shi kenan, mu sai shan biki ai, tun da dama can babanka ya yi maka riƙo. Matashiya kawai zai yi wa iyayenta, amma ba nan fa gizo ke saƙar ba, sai an tabbatar da cewa ita ma Murjan tana son ka, saboda haka ka yi addu'ar Allah ya sa ta so ka. Ya haɗiye miyan bakinsa da ƙyar ya ce, ki taya ni addu'a mamanmu, sannan ki fara lallasa min ita duk ranar da kika samu ganinta. Kin ji mamanmu? Ta ce kar ka damu, duk da cewa Murja yarinya ce ƙarama, zan yi iya ƙoƙarina in ga cewa babu wanda ta ajiye cikin ranta sai ɗana Suleiman. Ya washe baki yana faɗin, na gode mamanmu, bari in je in gama shiri. Ta ce ya kamata. Har ya kama hanya zai fice, ya sake dawowa ya ce da ita, kin san wani abu ne mamanmu? Dan Allah kar ki bari su Mansur su sani yanzu. Ido waje ta ce da shi, aha, saboda mene kuma? Ya ce dariya za su yi mini, kuma kin san ni ba na son ana yi min dariyar iya shege, kulewa nake yi. Ta jinjina kai ta ce da shi, tabɗijan, sannu Suleiman, in ban da abinka ba a wajensu za ka yi kamun ƙafa ba, yaushe za ta so ka kana faɗa da yayyinta. Ya ɗan numfasa ya sa kai ya fice, fuskar nan a yamutse. Ta kaɗa kai ta ce, Suleiman manya, wake ɓoye abin farin ciki banda rigima irin ta Sule. Ta ɗauko wando tana sawa Imamu tana ci gaba da zancen zuci. Lallai yau Alhaji zai sha mamaki. Ta jawo shi suka fito, ita ta shige kicin. Imam ya shige ɗakin samarin yana ƙwala kirar yaya. Iyakar abin da ya iya faɗa kenan don bai iya kiran sunayensu ba. Bayan ta kammala shirya musu abin karin safe ne, ɗakin Alhajin ta nufa da nasa tarin abincin. Ɗumamen tuwo ne da ruwan sanyi, wani lokaci kuma ana dama masa kamun alkama ne ya sha da madara. Yana ci tana maida masa yadda suka yi da Suleiman. Ya kece da dariya yana faɗin, iye, kana jin daɗin wannan labarin kenan ko? Tsakani da Allah dama ni dai wasa nake yi masa don a yi dariya kawai, ashe abu zai tabbata. To, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ta amsa masa da cewa amin. Ya dube ta da kyau ya ce, kin san mafarin farin ciki na ne? Ta ɗan kaɗa kai ta ce, sai ka faɗi. Ya ce danƙon zumuncinmu da Alhaji Bara'u zai ƙara yin danƙo sosai, kin ga za mu zama zuri'a ɗaya kenan. Ta ce gaskiya ne, Allah dai ya sa ita ma Murjan tana san shi, don yardarta ita ce yardar kowa. Wannan haka yake mamansu. Ina babana ne, bai tashi ba ne? Ta amsa ya shige wajen siyaya. Ga motsinsu can ma sun fito cin abinci. Ina ruwan babana, ɗan gidan siyaya, in ji Alhaji kenan. Yana wanke hannu a robar wanke hannu. Ya yunƙura ya tashi ya ce bari in je zolaya. Ta fara dariya, baka da dama Alhaji. Ya wuce yana ‘yar dariya. Bisa tebur ya same su, kowa na ba cikinsa abin da yake so, amma babu Mansur a tare da su, saboda idan ba makaranta za shi ba, bai cika fitowa karyawa da wuri ba. Baba har ka fito? Ya tsaya bayan kujerar Suleiman ya dafa ya ce, na dai gama shirina, ku kawai nake jira. Yanzun nan za mu gama baba. Kafin ya amsa, Imam ya riga shi maimaita kalmar baba. Ya kamo hannunsa shi ma ya amsa, na'am ɗan gidan baba. Ana ba ciki ne? Ya dubi Nasiru ya ce da shi, ashe abokinku ya kusa yin aure ko? Baki sake yake kallon baban nasu yayin da Suleiman ya sha jinin jikinsa. Wani abokin namu kuma baba? Ya ce wannan mana, kaji ko baka gane shi ba ne? Suka kalli juna da Khalid, duk mamaki ya rufe su. Ba mu gane shi ba fa baba, ai ba mu da wani abokin da zai yi aure nan kusa. Ya ce kuna da shi mana, wani fari yana nan gidan nan, sannan ma ai an gaya min ‘yar uwarku Murja zai aura.
Alhajin na rufe baki, Suleiman ya miƙe yana ƙoƙari ya bar wajen saboda tsabar kunya. Su kuwa sauran a kwana alhajin ya tura su, shi yasa bakunansu suka sagale suna kallon juna. Alhaji ya wuf ya cafo hannun Suleiman. To masu sauraron mu, domin jin yadda badakalar wannan littafin zai ci gaba, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Fatima Asabe Umar. Salamatu Bello Abdullahi take muku fatan alkhairi.